Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye
Kuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun da ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi, kamar kuma yadda kuke gani babban bakonmu ya riga da ya iso. To barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To Fatima, barkamu da dawowa tare da masu kallon mu. Kamar yadda Fatima ta gaya muku cewar muna tare da bakon mu, to gashi nan yanzu kan ya riga kasance da mu a wannan daidai wannan lokaci. Inda bakon namu ba kowa bane wato illa Dr. Yahuza Getso, wanda yake masani ne akan harkokin tsaro kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Mai ya ba bako bane a gidan na a dukkanin shirye-shiryenmu daga sashen Turanci zuwa sashen Hausa. Sai dai zuwa kwana biyu ne kawai da aka yi bayan hutun sallah da aka tafi aka kuma jima ba da ba aka da wasu abubuwa kuma suka yi yawa. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Malama Fatima, barka da asuba. Malam barka da asuba. Masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku barka da wannan lokaci.
To barkanka dai. To ranka ya daɗe, baya ga a matsayinka na masani akan harkokin tsaro wanda duka sako da lunguna na ƙasar nan kana bibiya, kuma kana bibiyan wasu kafafen watsa labarai da kuma kafafen sadarwa domin ganin irin abubuwan da suke wakana a Najeriya. A yanzu da muke karanta waɗannan labarai mun ga wani babban mummunan al'amari da ya faru a jihar Ondo a lokacin da mabiya addinin Kirista suke gabatar da ibada a majami'a, aka samu wasu 'yan bindiga suka buɗe wuta na kan mai uwa jawabi, wanda ya sanadiyar mutuwar mata da ƙananan yara, wanda kuma har yanzu ba ma gama sanin adadin alƙalaman mutanen da suka mutu ba, kuma ba a samu waɗanda suka ɗauki alhakin kai wannan a hari ba. Sannan na biyu, idan ka dawo jihar Sokoto za ka ga cewar an kashe matar wani basarake, inda kuma aka yi awon gaba da wasu mutane, wanda kuma akan hanyarsu suna tafiya suka ƙara jidan wasu suka ɗebi wasu shanaye suka yi gaba, inda an samu haka a jihar Kaduna. Waɗannan hare-haren 'yan bindiga ɗin, sannan kuma an samu fashewar wani abu a jihar Kano, wanda a farko aka zo aka ce bututun wato iskan gas ne ya fashe. Daga baya kuma a wani bincike, wani samame da 'yan sanda suka yi akan hanya, aka ga an kama wasu da sinadaran haɗa bom za su shiga da shi cikin jihar Kano. Allah ya ba nasara ba, jami'an tsaro suka kurmushe wannan lamari din. Sannan kuma a kwanan nan sai aka ji kuma wani abu ya ƙara fashewa inda ya jikkata ɗaruruwan mutane a waɗanda suka samu raunuka. Idan ka kalli wannan abun ta fuskan tsaro,
Ga kuma sabon hari da aka kai a nan jihar Abuja, wanda duka-duka a daren jiya ne.
Kuma kusan makwabtanka ne ma.
A birnin tarayya. A ai na ga kamar sun fi kusa da gidanka, saboda ni kaga hanya ce take gudu, kai ko kullum in ka hau bene su kake hanga. Malama Fatima. Yawwa. To wato su al'amuran tsaro a Najeriya, kamar yadda muka faɗa ko muka sha faɗa, akwai abubuwa guda shida wanda ya kamata kowane lokaci al'umma kowa ya dubi a kan shi. Na farko, wato dama babu yadda za a yi, an ce ba a yin wato yaƙi sai da kwamanda. Saboda haka babu yadda za a yi a ci nasarar wannan matsaloli na tsaro ba tare da an samu jagora na gari ba. To jagorancin da muke da shi a Najeriya jagoranci ne mai alamar tambaya, shine wato Malam Muhammadu Buhari.
Saboda ya yi alkawura ma 'yan Najeriya da cewar in ya samu mulki za a samar da tsaro, za a samar da kaza. To ta ɓangaren tsaro dai, maimakon a samu tsaron, kullum sai tsoro ake ƙara samu.
Kana nufin ba a samar da tsaron ba?
To ai ba gashi ka faɗa ba yanzu a cikin abubuwan da ka faɗa, ka ce Sokoto, ka ce yankin Inyamurai, yankin Yarabawa, ka ce Kaduna, ka ce Kano, kuma abin ma har ya kai ga zunguri, ga mari, ga kuma cire hula.
To hada tsinka jaka.
Da tsinka jaka da kuma watakila shuran takalmi.
To fa.
Saboda haka kaga abin ya zo ka kawo, ka ce da birnin tarayya Abuja, kamar yadda Malama Fatima ta ruwaito, ɗaya daga cikin jaridun da suka faɗi cewar a cikin daren jiya. Unguwar Gwarinpa unguwa ce da ni da nake magana da kai ina da abokai waɗanda suke masu mukamin soja na birgediya sun kai guda shida. Ina da abokai waɗanda suke daraktoci ne na hukumar tsaro ta farin kaya, ko dai na cikin suna cikin birnin tarayya Abuja ko suna wasu jihohi, amma iyalansu na nan. Akalla zan iya cewa da kai akwai sun kai kusan mutum biyar. Sannan akwai tsofaffin hafsoshin sojin sama da sojin ƙasa waɗanda suka sanni na san su. Akalla zan iya cewa da kai yanzu da nake magana ina hangen gidajen kamar mutum 40 a cikinsu. Sannan kuma kada ka manta akwai shugabannin hukumomin 'yan sanda waɗanda ba zan ayyana sunansu ba, amma in suna jina suna kallo na, cikin manyan sufetocin 'yan sanda waɗanda suke tare da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa, ma'ana cikin makusantan shi, akalla na san akwai guda uku ko huɗu. Akwai kuma guda ɗaya wanda na san yana da ɗan gidan shaƙatawa wanda ake cewa guest house. Saboda haka sannan kuma wato unguwa ce wacce daga cikinta idan ka ruga da gudu irin gudun fanfalakin nan, irin gudun wanda ka ce an je an sace an kashe matar wani basarake, kuma an tafi an kwashe waɗansu, to ka kaddara cewar ba fata ake ba, sai ka hango wanda sun kashe matar basarake kuma sun kwaso waɗansu, sun kwaso shanu sun to irin wannan gudun da za ka yi in ka ruga ka sheƙa a guje gidan shi wancan minista Muhammad Musa Bello da ake magana na birnin tarayya Abuja, in ka sheƙa kafin masu bindigar nan su tare da kai, Allah da sai ka kai gidan shi daga unguwar Gwarinpa. Sannan kuma bai kai tafiyar minti 15 ba, in dai da za a buɗa maka hanya ba za a tare ka ba, za ka kai dukkanin manyan barukokin da man shugabannin tsaron sojojin Najeriya suke. Ba kuma za ka kai minti 18 ba, sai ka kai babban hedikwatar tsaro ta jami'an tsaro na farin kaya. Sannan kuma a cikin wannan unguwa akwai ofisoshi na jami'an tsaro na 'yan sanda. Sannan akwai gidaje akalla wanda za ka iya cewa sun haura guda 20 waɗanda akwai jami'an tsaro irin masu riƙe da wanda an ka hango su daga nesa ba ma za ka bi ta layin ba. Ba za ka juya ba, ba za ka bi ta ɓangaren su ba, sai dai ka tsallaka ka koma can ɗaya ɓangaren kana bin jikin fulawa, saboda suna riƙe da wasu dogayen bindigogi. Kuma kai da ka hango idan su za ka ga cewa wato kamar irin jan algarura ɗin nan ne, in rana ta tafi za ta faɗi. Ka san labarin dai ba mai kyau ba ne in ka matso nan gurin ka yi laifi. Ga dogo bulala, ga dogo bindiga, kuma gashi ba mutum ɗaya ba, biyu ko uku. To sannan kuma wato in ka duba daga nan unguwar nan ta Gwarinpa zuwa babban hedikwatar tsaro ta 'yan sanda, duka in ka cika ka cika ka cika kai minti 26. Sannan zuwa ga babban filin sauka da tashin jiragen sama inda ake da masaukin wato jiragen yaƙi da jiragen da suke kula da shi shugaban ƙasa, da kuma wato mazaunin sojojin sama wanda za su iya tasowa ta sama su zo su yi ragargaza. Amma kar ka manta daga abin da muka ji malama ta arwaito jaridan nan ta faɗa cewar tun daga ƙarfe 1 na dare, 1, 2, 3, 4, kai da Allah Malam Abdulfata, in dai ba da akwai lauje cikin naɗi ba, wannan abun ko a gari na Getsa ake yin shi ko kuma a irin dajin bayan kashiyar ɗin nan na yankin Gombe, ai ka san cewar ai ka san dai ai batu.
har 4
Saboda haka ita matsalar tsaro, kamar yadda na faɗa, Akwai rashin jagorori na gari. Shugabanninmu, shugabannin ƙasar Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa har abin da ya kai kan mai unguwa, ba san ciwon kansu ba dangane da abin da ya shafi matsalar tsaro, saboda ba wanda yake yin abin da ya kamata. Masu unguwanni, a'a, ai jera maka zan yi. Masu unguwanni ba sa haɗa kai da jami'an 'yan sanda na ƙananan ofisoshi wajen ba su bayanan da ya kamata. Ba duka ba, amma mafiya yawanci a guraren da wannan matsala take faruwa. Kuma matsalar nan daga tai da su jami'an tsaro na 'yan sanda da na farin kaya da kuma na civil defense da na immigration da sojoji suna ba da fa gudunmuwa wacce muna da shaidu. Shaidunmu shine akwai kwamandan sojoji wanda a yankin Ɗandume ya noma buhun masara ya haura abin da ya kai kusan buhu 3,000 shi kadai. Akwai wanda muke da labarin cikin jihar Katsina, akwai wanda muke da labari da tabbacin cewar ya noma buhun waken suya wanda ya haura kusan buhu 2,500. Kuma jami'an tsaron nan waɗanda suke aiki a guraren nan da waɗannan 'yan ta'adda suka hana noma, su ne za su zo su ɗebi al'umma a cikin garuruwan da ba a kore mutane ba, su ɗauke su su kai su waɗannan gonaki, gonakin da suka ƙi nomuwa ga waɗannan mutanen, su kai su su wuni su yi musu aiki su biya su, har a kai ga tun daga shuka har a zo a yi firi, a yi maimai, a yi huɗa, a yi bajiya, a yi wane ne, har a zo a yi girbi, a cire hatsin, su sarrafa musu shi, a yi buhuna, a kwashe su kai kasuwa ko su kai ma'ajiyarsu. Amma su waɗannan jami'an tsaron da suke aiki a waɗannan guraren sun kasa magance wannan matsalar. Kuma kada ka manta, na sha faɗa kuma ina maimaitawa, yanzu da nake zaune da kai a nan zan iya lissafa maka gari akalla 126 tsakanin ƙauye da gari da tunga da riga, wanda daga wannan gurin baka kaiwa kilomita 1.5 sai ka tarar da su waɗannan 'yan fashin daji masu riƙe da bindigu kuma da bindigunsu. To wannan kenan ta ɓangaren shugabanci kenan. Da haka duk matsalolin shugabanci sun taru tsakanin hukumomin zaɓaɓɓu, tsakanin naɗaɗɗu, tsakanin masu riko da hukumomin tsaro da sauran makamantansu. Duka waɗannan matsaloli ne waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mu yi musu warwarar da ta kamata ba. Amma a dunkule na faɗa cewar rashin sanin ciwon kai na shugabanninmu akan mai da hankali akan yin abin da ya kamata shi ya jefa mu halin da muke ciki. Kuma kullum abin maimakon ya baya, faɗi yake yi. Ga mutanen da aka sace na jirgin ƙasa, akalla sun kai kusan kimanin kusan kwana 60 da wani abu, ba amo babu labari, kullum sai roƙo suke yi, ba abubuwan gasu nan dai barkatai. Kuma kullum ƙara ɗiba ake yi. An ɗebi wasu ma daga baya a hanyar Kaduna Abuja, yayin da ma'aikatar sufuri ta ce za ta dawo da jirgin. Daga nan kuma mun ji jirgin ya sake komawa baya, an yi shiru. To ɗaya kenan. Na biyu, su kansu al'umma, babu yadda za a yi jami'an tsaro su ci nasara aikin tsaro sai da haɗin kan al'umma. Kuma ba ma cewa wai sojoji ba sa yin komai, 'yan sanda ba sa yin komai, jami'an tsaro, don da ba sa yin komai da ba ma a kawo inda ake ba. Domin da halin da ake ciki, da ni da kai da muke zaune a nan, wataƙila da bai zaune ba. Saboda haka muna yaba musu a ɗan ƙoƙari da yunƙurin da suke yi. Sannan abu na uku, akwai matsala ta kasa sabunta tsarin tsaron nan. Domin kullum abin da muke magana, wato idan ka dubi sojojin da aka fito da su suna aiki, ka kalli irin makaman da suke da su, kuma aka nuna maka a TV. Domin misali, in ka ɗauka kamar mutane irina waɗanda ni kusan duk daji inda 'yan ta'adda suke, babu wani daji da ban je na ga 'yan ta'addan da ido na sun ganna na gansu ba. Kuma wannan wani abu ne wanda na sha faɗa wa hukuma, kuma na sha magana su a ta kafafen yaɗa labarai yayin aikina na bincike da kuma ganin kwakwaf, wanda ni da kaina sun taɓa riƙe ni a wani yanayi, har Allah Ubangiji ya taimaka ya karɓo ni, na samu kaina, na sha da ƙyar na fito cikin ikon Allah da kuma yadda shi. To amma irin makaman da na gani da kuma irin makaman da ni da kai da Malama Fatima da masu kallon mu muke gani ana kamawa, ko kuma waɗanda ake cewa wai sun tuba, wai ne, saboda ni ba yarda da cewar akwai wani tubabban wato dan fashin daji ba. Saboda in ya tuba baya daji, to a gari yana kulla wani kinibibi da gunzugulu da tsegumi da wata kisa da wani abu can na ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka kaga kenan ya zama tuban muzuru. Saboda haka muka irin bindigogin da ake cewa an samu a gurinsu, Zan iya gaya maka akwai bindiga wacce zan ce da kai an samu RPG da PMG, irin bindigogin nan da ake kafawa wanda za su yi ta tafiya baka san iyayen da za su ba, da kuma albarusai irin wanda ake ratayawa a kafaɗa a harba, ko da mota ce suka je suka tara ko motoci, za su tashe su sama saboda ƙarfin zuwansu. To duk ire-iren waɗannan makamai suna nan a hannun waɗannan masu aikata laifi. To amma gwamnatin Najeriya ta ware maƙudan kuɗaɗe kuma ta sharanto maƙudan kuɗaɗe da sunan samar da tsaro, wanda mu muna ganin, ni a matsayina na ƙwararre akan sha'anin harkar da ya shafi tsaro da ta shafi harkar ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen Asiya, ina tabbatar da cewar akwai hanyoyi da dabaru waɗanda ba ma sai an tura jami'anmu ba, saboda akwai jirage masu sarrafa kansu wanda za a iya turawa su isa guraren nan. Saboda kamar yadda nake faɗa, duk inda ɗan ta'adda yake a arewacin Najeriya ko a arewan tsakiya ko arewan gabas ko arewa maso yamma, in gwamnati bata sani ba, na jaddada cewa ni na san inda suke, kuma hakimanmu sun san inda suke, yan majalisunmu na jiha da na tarayya da ciyamominmu duk sun san inda suke. Idan ana so a zo a kira wani a zauna, ko da yake ba zan ce ba a kira ni an zauna ba, an kira ni an zauna, amma yanzu zaman ba a yi amfani da shi ta fuskar da ya dace yadda zai yi tasiri ya amfani ba. Sannan abu na huɗu shine wato matsalar masu yi wa gwamnati zagon ƙasa. A cikin jami'an tsaro akwai masu yi wa gwamnati zagon ƙasa. 'Yan sanda sun sha kamawa, sojoji sun sha kamawa, jami'an tsaro na farin kaya sun kama, immigration sun kama, custom sun kama da sauransu. Amma har yanzu ba a fito an yi abin nan da ake cewa wato a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ba, ta hanyar da zai zama waɗanda aka kama cikin masu aikata laifi da jami'an gwamnati masu ci da biro da jami'an gwamnati masu amfani da kayan sarki da jami'an hukumomin tsaro, a fito bainar jama'a a ce an ɗauki mataki an kashe wani ko an kashe wasu. To wannan zai ba da damar waɗanda suke da shirin yi su guji. Ina son tabbatar maka da cewar matsalar cin hanci da karɓar rashawa, shugabanninmu da muke shirin zaɓa, abin takaici ne.
Ta yaya?
Kuma abin Allah wadai. Idan ka dubi yanda wato abin nan da ake cewa su malaman zamani waɗanda sai an yi tuf sannan ake zana su, wato kuɗi masu gida rana. In ka dubi yanda kuɗi suke tasiri a tsarin fitar da 'yan takara, ka san cewar Najeriya ba mu tunkari hanyar zaɓen shugabanni na gari ba, domin babu wani tsari ko wani tafiya ko wata jam'iyya wanda babu wannan gunzugulin da tsegumin da abin nan wanda ake yi. Saboda haka in har wannan matsalar ta nuna mana a fili cewar ita ce abin da ake cewa to cin hanci da karɓar rashawa. Yanzu akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin nan wanda ya shirya ya biya kuɗin jirgi a ɗebo delegate ɗin jihar shi. Delegate ɗin, saboda 'yan takarar akwai wanda ya aika musu da 250,000. Ni ina da aboki wanda wannan kuɗin da nake faɗa shi yana cikin waɗanda aka bawa. Suka ƙi su yadda su hawo jirgin shi, suka ƙi su je gidan gwamnati, suka biyo nasu hanyar suka zo hotel, kuma an biya musu su zauna a wani hotel a kudu, su kuma suka tafi gabas suka kama nasu hotel ɗin. Wasu kuma ta wata jihar shi ma wanda na san su, an kama musu hotel a kudu suka tafi arewa. Akwai wanda an kama musu a yamma suka yi gabas. Saboda haka wannan kaga wannan cikumar ɗin na dukkanin tsarin fitar da 'yan takara da ake, wannan wata matsala ce wadda ta samo asali tun daga akwatu, fitar da shugabannin akwatu, fitar da shugabannin mazaɓu wanda ake cewa ward congress, fitar da shugabannin ƙananan hukumomi. Ka je hedikwatocin ƙananan jam'iyyun nan duka, ban cire wa kowa hula ba, dukkaninsu, ka je ka gani yadda ake kokowa ana ba da na goro akan mutum yana son a sa sunan shi cikin wanda za su je ward congress, fitar da 'yan takara na mazaɓu, fitar da 'yan takara na local government congress da kuma state congress, da kuma yanzu convention ɗin nan, taron nan na ƙasa da ake ta cewa ana zuwa na jam'iyyu. Kalli yadda waɗansu wata jam'iyya da ta yi nata sai da fa ta karya dala saboda tsabar yawan dalar da ta shiga hannun waɗanda ake cewa delegate. To yadda suka rinka kururuwa zuwa gurin 'yan canji a wannan lokacin, sai da dalar ta kare da kuɗin suka wuce suka ɗan yi baya, an rage canjin, dalar ta sake numfashi, ta sake sabon kumburi. To kuma yanzu in ka dubi Wato a na yi yawo har kusan jiya ƙarfe 3 da wani abu na dare. Na zaga otal otal otal, tsakanin otal ɗin Sheraton da tsakanin otal ɗin Transcorp Hilton da kuma ita kanta fada shugaban ƙasa. Na shiga don in gane wa idona, in ga kwakwaf, in gani ba a gaya mun ba, da kuma gidajen wasu daga cikin manya-manyan jagororin 'yan siyasar na shiga na gani da idona, da kuma ƙananan otal-otal da suke ƙauyuka, irin ƙauyukanmu na ta anan Kubo. Na shiga otal guda uku kuma na tattauna da su delegate ɗin da kuma wasu hangiwa delegate ɗin hanya. Har ma waɗansu ake da su 'yan kore waɗanda su ne suke yawo da 'yan takara zuwa ga da delegate zuwa masaukan 'yan takara da kuma maɓoyar 'yan takara. Saboda haka sai an yi yarjejeniyar nawa za ku sallame mu kafin mu kai ku gurin ɗan takara. Saboda haka delegate sai ka samu sun je gidan ɗan takara ko masaukin ɗan takara ko maɓoyar ɗan takara ko kuma gurin ɗan kamashin 'yan ɗan takara. Wannan abun ina gaya maka na same shi ganau ne, ni ba ni shaida nake da ita. Na zagaye gidajen manya fiye da ƙarfe 3 da kusan minti 40 na dare sannan na koma gidana saboda dalilin wannan faɗi tashin. Kuma tun ƙarfe 6 na safe jiya ne wanka na fita. Tun da na fita zagawa nake zagayen ganin kwakwaf. Don me? Don ya zama ina da shaida akan abin da zan faɗa, saboda ina son in faɗa domin roƙo ga su 'yan siyasar da su delegate da su masu takara da kowa da kowa cewar magana ce ta hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Miwa Allah, miwa annabi, mu sake saiti wanda zai ba mu daman samar da shugabanni ta tsarkakakkiyar hanya. To in ba a magance wannan matsalar ba, to babu yanda za a yi kai tsammanin za ka magance cin hanci da karɓar rashawa. In ba ka magance cin hanci da karɓar rashawa ba, irin mutanen nan masu kwashe kuɗi a sunan biliyoyi, masu kwashe kuɗi a sunan miliyoyi, masu kwashe kuɗi a sunan tiriliyoyi, ka ji mutum ɗaya an ce ya narke, ya da zankama, ya buɗe baki ya zuƙi biliyan 20, biliyan 4 naira, dala, tiriliyan. Haba, ina za a da wannan ne? Saboda haka muka dubi wannan matsalar tsaro, wallahi ban ga cewar mun bi hanyar magance ta ba. Kar ka manta, a wannan zagayen da na akwai guraren da gidajen da a ƙofar gidajen na ga almajirai masu bara ƙarfe 2:30 na dare. Na ga almajirai suna bara a wani gida.
2n dare.
Ƙarfe 2 na dare suna jiran delegate su karɓo, su ma sun yi manna musu nasu.
To su ma almajira sun san delegate kenan.
A to, ai sun san delegate sun shigo gari.
To a ranka da bari kuma da mu baya da kake maganan cewa akwai sakaci na shi shugaba da kuma sauran shugabanni. Baka tunanin cewar duk wanda ya taso da batun maganan lalacewa na ababe da ta kuma taɓarɓarewar harkan tsaro, duka gaba ɗaya kan ɗauka a ɗaura kan laifi ga shi shugaba Muhammadu Buhari, wanda baka tunanin cewar wato rijiya ne ta bada ruwa kuma guga ya hana, inda Hausa suke cewa wai ma ba a mugun sarki sai
To wato an ka lura, a kowane lokaci ina ƙoƙarin in yi shi Malam Muhammadu Buhari a ɗan kware-kwaren adalci daidai da ni ina yi mai uzuri a wasu abubuwa, domin na sha faɗa cewar tun da a Najeriya ta samu 'yancin kai ba a taɓa wata gwamnati da ta taɓa ware maƙudan kuɗaɗe da sunan tsaro ba irin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari a shekarun nan nashi guda 7 da kwana 8. Yau shekaran shi 7 da kwana 7. Saura shekaran shi, saura kwanakin shi 329 ina sa rai. Saboda haka yanzu duk kwanan da ya yi a gidan fadar gwamnati kwana ne na tafiya. To abin da yasa na ce da kai haka, ai kaga ina da na tashi na yi wa abin ɗiban fyaɗar yan kaɗanya, tunda na ce al'umma, na ce jami'an tsaro, na ce abin nan sarakuna, na ce alkalai ɓangaren shari'a, na ce su kansu al'umma ba sa ba da haɗin kan da ya kamata. Kaga shi Malam Muhammadu Buhari ai nashi abin da zai yi shine ya samar da waɗannan kuɗi kuma ya ba da umarnin a ba da su ga hukumomin nan na tsaro. To matsalar da ma'aikatan gwamnati suke taimakawa a cikinta shine suna ƙiyayya da baƙin cikin bawa hukumomin tsaro kuɗaɗen na akan lokuta, kuma in ma za a ba su ana yin abin nan da ake cewa ana sa reza a ɗan rarreɗe, wataƙila kuma da haɗin kan wasu daga cikin bara gurbin su jami'an tsaron ko hukumomin tsaron. To kuma irin wannan an sha samu, kamar yadda na ce, gazawar gwamnati na ta fito ta hukunta, hukuntawa ta baina jama'a wanda zai zama darasi.
Baya Samun ta.
Baya samun me?
Ba sa samun irin wannan rahoton.
Ba gaskiya ba ne. Ai na ce jami'an 'yan sanda sun sha kamawa, na ce jami'an SSS farin kaya sun sha kamawa, jami'an sojoji sun sha kamawa, jami'an kwastam sun sha kama makamai wanda aka shigo da su ta ruwa, waɗanda kuma aka samu wasu sun wuce, sai jami'an 'yan sanda ko sojoji su kama akan hanya, ko daga Legas zuwa Kano, ko daga Legas zuwa Maiduguri, ko daga Maiduguri zuwa Kano, ko wani gurin makamancin haka. Kuma sai a samu akwai haɗin kan wani jami'in tsaro inda aka bari wannan kayan har ya zo ya wuce bayan ya san menene. So kaga in ba a yi haka ba, tun an kama irin waɗannan, ai in an kama babban hafsa wanda ya kai mukamin lieutenant ko kuma second lieutenant ko captain ko major ko colonel ko lieutenant colonel ko brigadier yana da hannu, to tun daga kan brigadier abin da ya sauko har kurtun da ya taimaka wannan kayan ya wuce, ya kamata a ce an yi musu fyaɗar 'ya'yan kaɗanya, an zabge wuyansu, a datse wuyansu a bainar jama'a, a kashe su.
Ina mafita ga tsaron Najeriya?
Mafita ga tsaron Najeriya shine waɗancan abubuwa da na faɗa sai an koma kansu. Al'umma sai ta fito ta ba wa jami'an tsaro da hukumomi zaɓaɓɓu da kuma jami'ai naɗaɗɗu da masu riƙo da kuma jami'an tsaro masu farin kaya da jami'an tsaro masu riƙe da makamai haɗin kan da ya kamata ta hanyar tona asirin inda masu aikata laifukan nan suke, kamar yadda nake yi ba dare babu rana.
Idan ka duba, akwai wasu ƙauyukan wanda mutanen ƙauyen suke kokawa, suka ce da zarar idan suka tona asirin ko kuma suka faɗi cewa ga inda mutanen nan suke,
Bara gurbin jami'an tsaro za su ba su bayani.
Akan biyo
su kuma sai su to ai yanzu bari gaya miki wani abu a takaici a gurguje. Wani shugaban karamar hukuma a jihar Katsina ya kirawo 'yan ta'adda da mutanen gari a zo a yi zaman sulhu. Da aka zo cikin zaman sulhu, akwai kuma wani Bafulatani wanda an ƙwace mai shanu. Aka ce to yanzu dai zama za a yi na yafiya. Sai ce to shi ba yana da magana. Sai ya ɗaga hannu ya ce, to ranka ya daɗe, idan yanzu an ƙwace min shanu kuma ina ganin shanun nawa, in na ce a bani, na yi laifi a cikin wannan gyaran sulhu da ake? Shugaban karamar hukumar nan da sauran manyan da ke gurin suka yi shiru. To a ƙarshe dai abin da yake son faɗa a taƙaice, wanda ya ƙwace mai shanun yana zaune a kusa da shi.
A cikin wanda ake
A cikin waɗanda ake sulhun, cikin 'yan ta'addan. Kuma shi shugaban ƙaramar hukumar ya san shanun, ko shanun sun kai guda 40, amma da ya lallaba, ya roƙo, ya roƙo, ya ɗan bawa wannan ɗan ta'addan wani abu, sai ya ɗeban mai ramammu a cikinsu guda bakwai, sai ya bashi cikin 47. Sai ya zo sai ya sake matsa, ya matsa, ya sake ba da ɗan cin hanci, a sake bashi wasu. Sai aka ɗebo waɗansu guda shida, sai aka bashi. Sai lokacin aikin bajiya ya zo, sai ya zo ya ɗauki cin hanci, ya bi ta hannun wani basarake, ya ce a samu wannan ɗan ta'addan wanda yake riƙe da shanun shi. Yana ba ganin shanun, ya san su, ba bai san su ba, ya san inda suke, ba wani guri suke ba. Alƙalan da ke yankin sun sani, jami'an 'yan sanda da sojoji da duk wanda yake aiki a yankin, jami'in tsaro ya sani, sun san abin da yake faruwa. Sai aka je aka sato na wani wanda shi ake biyowa ta hannun shi, ta hannun wannan a zo gurin basaraken. Sai aka je yana da shanun aiki guda shida, sai aka sato su, sai aka ɗauko guda biyu, sai aka ce za a ba wannan Bafulatani don ya je aikin bajiya. Sai ce ai shi wannan shanu sun fi ƙarfin shi, sai dai a je a sayar da waɗannan shanu a kawo mai kuɗin su. Aka je aka sai da aka ba shi kuɗi, ya tafi ya sayi wasu shanu, ya zo yana yin aiki. Aka zo maganar sulhu ake yi fa. To irin waɗannan abubuwan fa suna nan, muna da bayanan su da hujjoji da dalilai aiwatattu, aikatattu birjik tsakanin Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina da Jigawa da Niger har da jihar Kano.
Ana ganin ku da
So da haka in an kalli irin waɗannan abubuwan, wata matsalar maganin tsaro shine hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Amma babban su yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, zamanantar da tsarin tsaro, ɗaukar mataki akan dukkanin wanda aka samu, farar hula ne ko jami'in tsaro ne ko wane ne, jami'in gwamnati ne ko informer ne, a kashe shi.
Sau dama ko da kuke da irin wannan ilimi na bincike da kuma nazari da kuma bin diddigin abin da yake faruwa da kuma gano bakin zaren, sai ana ganin kamar ya kamata a ce gwamnati ko wato ta rungume ku, ta jawo ku a jiki domin ku bata wasu bayanai. Wala Allah tana gayyatar ku, ko ne ba ku amsa wannan gayyata din saboda gudun abin da zai je ya kawo. Wala Allah Ku ne ba ku neme ta ba domin ganin cewar ina matsalar take tsakanin ku da
Ko kuma sun ba da gudunmuwar ba amfani da
Ai ni tun daga shekara ta 2001, kamar yadda na sha faɗa, shekara ta 2001 na fara yi wa Najeriya aikin tallafawa a magance matsalar tsaro. Daga jihar Kebbi a ƙaramar hukumar Maiyama da ƙaramar hukumar Yawuri da ƙaramar hukumar Shanga da kuma ƙaramar hukumar Shagari a jihar Sokoto da ƙaramar hukumar Silame da kuma ƙaramar hukumar Raba, sannan da ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara da ƙaramar hukumar Bakura da ƙaramar hukumar Anka.
Da jihar Zamfara.
Duka a jihar Zamfara. Na gama kamaya inda ba su kamata ba. Tun daga nan na fara rubuta takardu. Tsohon sufetan 'yan sanda, wanda ba sai na faɗi sunan shi ba, amma yana nan yana ji na yana kallo na.
Kuma ya san.
Tun lokacin nan yana da mataimakin kwamishinan 'yan sanda a ɗaya daga cikin jihohin da na ayyana, ya san irin rawar da na taka. Akwai kwamishinonin 'yan sanda waɗanda suka yi ritaya, suna nan suna kallo na. Akwai ƙananan jami'an 'yan sanda wanda yanzu sun zama hamshakai, su ma suna nan in suna kallo na suna jina, sun san iya abubuwan da na shayi. Kuma ni abin da nake ba ɓoye nake yi ba. Kafafen yaɗa labarai na cikin gida da na waje, kuma gwamnatocin nan, jihohin nan kaf, jihohin Najeriya inda ke da matsala, kudu maso kudu, kudu maso yamma, kudu maso gabas, arewan tsakiya, arewa maso gabas, arewa maso yamma, babu wata jiha wanda wata hukumar tsaro ban taɓa rubuta takarda na gabatar mata akan wasu matsaloli da suke nasu na cikin gida. Amma hanni din ma ai na taɓa sha da ƙyar, inda aka samu wasu bara gurbi suka ɗauki takardar da na rubuta suka ba wa masu laifi, masu shigo da makamai, wanda suka yi yunkurin halaka ni. Tunda a shekarar da ta gabata so 13 aka yunkurin halaka ni, a wannan shekarar da muke ciki so uku aka yunkurin halaka ni. Rana ce ta mutuwar, in bata zo ba za a mutu ba, kuma ba zan daina ba. Saboda haka hukumomin nan, tun daga kan kurtun jami'in tsaro har ya zuwa jami'in tsaro mafi kokoluwa na ƙasar nan, babu wanda ban zauna da shi ko kuma saƙona ya isa gare shi ba, babu shi. In kuma da shi, ai suna ji na suna kallo na, su fito su ƙaryata ni kuma in fito in fallasa. Ina da hujjoji, amma ina yi ne don kishi da ƙaunar ƙasar. Kamar yadda na sha faɗa, akwai ƙasashe, manyan ƙasashe guda biyu a duniya waɗanda na rantse da Allah da ya halicce ni, da na so da na kwashe iyalina na koma waɗannan ƙasashen, domin sun ɗauke ni aiki kuma sun bani albashin da wanda za su bani a wata 3 Najeriya ba za ta iya bani shi a shekara 30 ba. Amma na ɗauke kaina, na ce ba na so, saboda in na tafi ai Najeriya ƙasa ta ce, in na tafi can suna na baƙo. Ɗaya daga cikin sharuɗan da ɗaya ƙasar ta bani shine zan rinka zuwa Najeriya duk wata 8 so ɗaya, in zo in yi kwana 10 in koma. Ya zan yi da mahaifiyata? Ya zan yi da 'yan uwana? Ya zan yi da haƙƙin 'yan ƙasar Najeriya da yake kaina? Ai ko ni ba shugaban ƙasa ba ne, kullum ina ba da gudunmuwa wacce take taimakawa akan rage kaifin matsalar tsaro. Da faɗi tashin da nake yau da gobe da bayanan da nake ta kafafen yaɗa labarai, da na yadda na tafi waɗancan kuɗaɗe zan je in same su. Amma in na same su, ai ban taɓa ganin an ɗauki wani an saka cikin kabari da waɗannan kuɗaɗen ba. Amma 'yan ƙasar za su iya tuhumata na tsallake ƙasar na batta. Saboda haka Najeriya ƙasar mu ce, dole sai mun zo mun haɗu mun yi aiki tare, mun rungumi tsarin da ya kamata na Allah da Annabi da mu da shugabanni, sannan za a iya kaiwa ga gaci. Wannan a taƙaice.
To ina ganin lokaci yayi da zamu je hutu rabin lokaci. Allah bashi da muka dawo shirin ya daura. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo kamar ana yi da ku ana. Amma a ɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kun dai ji yadda bakon namu ya kwararo bayanai dangane da matsalar tsaro da kuma hanyoyin magance su. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Kin san shayi na dama na ga kin ci dama kin ci akwai yaji. To yanzu kan ga kiran, wato lambar da za ku iya kiran mu a kai domin shigowa cikin shirin kai tsaye, inda ma ga ma kira kiran sun fara shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam.
A'a, ranki daɗe, barka da safiya.
Da aiki.
An tashi lafiya.
Barka ka dai.
Hajiya Salamatu daga Katsina.
Alhamdulillah.
Wallahi muna jin daɗin bayanan da kuke. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ba wannan bako, ko da yake ba bako bane. Ɗan gida ne gaskiya gaskiya. Wallahi idan muka samu masu kishin ƙasa ire-iren su, wallahi Najeriya da ta hai. Ubangiji Allah shi zai saka muku da alkhairi duk abin da kuke yi. Shi ma ɗan Allah zai saka muku da alkhairi. Ai kowa ya san abin da Najeriya take ciki. Kawai sai dai ai haƙuri. Ai haƙuri a zauna haka, tunda ƙasar ka ce, ba inda zaka gudu, ba gudu ba ja da ba. Kawai muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari masu tsoron Allah irin mu da irin ku. Kanji inda ai Allah shi zai kare ka, saboda bibi shugaba Zulum, gwamnan Zulum, bibi inda yake shiga cikin haɗarurruka, amma Allah shi ke kare shi. Wallahi muna murna da ire-iren su wa'annan Getso ɗin. Allah ya masa albarka, ya yi zuri'ar su, kuma Allah ya kare su daga dukkan sharri. Alhamdulillah, mun gode.
To muna godiya.
Muna godiya.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wa muke tare kuma daga ina?
Usman ne daga Kano.
To barka da shigowa cikin shirin.
No. To da farko dai ne wa babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Kuma magana ta gaskiya, na ji shi ya zo daga Kano Getso, kusan ma yanzu in ce ina kusa da Getson tasa.
To masha Allah.
To da farko dai ni abin da nake zan dan fara kalubalanta shi kansa Getso.
To.
Getso dai mazaunin Kano ne. Ko kuma haifaffen Kano ne, ko da ba Kano yake da zama ba a yanzu, wataƙila Abuja yake da zama.
Na'am.
So shekarun baya mun je da bama-bamai suka tashi a Kano. Kuma har a yanzu mun ji yadda wani Allah abin fashewan ne, wani Allah bam ne, wanda dai an fi zargin bama-baman ne suka fara bayyana a Kano. So wace irin gudunmawa i bayar a wancan lokacin da kuma a yanzu? Na farko kenan a kansa. So na biyu, magana ta gaskiya, mu 'yan Najeriya, ni a kashin kaina ma, ni dai a kashin kaina ban san sauran al'ummar da suke Najeriya ba. Ba zan taɓa yi Buhari uzuri akan tsaro ba. Na farko zan wa Buhari uzuri akan ilimi, ba lecturer bane shi, bai taɓa koyarwa ba, zan masa uzuri. Zan wa Buhari uzuri akan ɓangaren likitoci, domin ba likita bane shi, bai taɓa harkar likita ba. Zan masa akan injiniyarin kan wutar lantarki, saboda Buhari ba injiniya bane. Amma mutumin da yake janar, kuma mutumin ne a lokacin da ya fito yake yaƙin neman zaɓe, sai da ya fito ya gaya mana ice idan har mun zaɓe shi sai ka taso daga Kano ka zo Kaduna ka je Abuja da daddare ba abin da tare ka. Wannan ta faranta mana rai, mun kuma zaɓe bisa wannan ƙuduri da muke ganin cewar shi janar ne, abin da ya faɗa zai cika. Don haka harkar tsaro Mu ba za mu taɓa Buhari uzuri ba. Magana ta gaskiya, da a ce misali Buhari lecturer ne shi ya zama shugaban kasa, sai mu ce to bai san harkar tsaro ba. Mutumin nan duk abin da ake soja ya faro tun daga ƙasa kai janar. Yau a zo a ce a Najeriya a zo masallaci a saka bam, a je coci a saka bam, a je gida a kama mutum, a je nan a kama mutum. Illa iyaka abin da yake cewa za a yi bincike a kamo waɗanda suka yi abin su ɗanɗana kuɗansu. Ba mu taɓa jin kuma an kama mutane sun ɗanɗana kuɗansu ba. So abu na biyu ko kuma abu na uku da nake so in sake bayani, kamar shi da yake cewa ya shiga duk jejin nan ya ga mutanen nan, kuma wallahi bayanansa duk wanda ya saurare shi ya ji daɗin al'amuransa. Bayananka gaskiya mun ji daɗin bayananka. Magana kuma ta gaskiya, da a ce irin ku gwamnati za ta haɗa kai da su, wallahi wallahi da za a cimma buri. Kamar yadda yake faɗi, abin da yake hana mutane su je wajen 'yan sanda ko wajen sojoji su kai rahoto, daga ƙarshen ƙarshe sai kai ka zo ka kwana a ciki. Ai jama'a sun fara wannan yunkurin. Mutane da farko suna ganin abin kamar na wasa ne, sai a je a ce ai ana zargin mutane kaza, wane kaza, wane kaza a gida kaza ana zargin sa. Sai ta kai ta kawo, sai ka je wajen 'yan sanda kamar yadda Fatima take faɗe, sai a ce to ai wane ya zo ya karo, sai ka zo sai yaron ko ɓarawon sai zo ya gama ce to mun ji ka kai kara, saboda haka in ka isa ka sake kaiwa ka ga matakin da zamu ɗauka a kanka, kaga gobe ba za ka kara ba. So kamar shi yadda yake faɗe yake cewa ya yi rubuce-rubuce ya kuma ji ya ga mutanen nan. So da a ce gwamnati da gaske take, da a ce gwamnati da gaske take, so magana ta gaskiya sai a ɗauko mutumin nan, sai a ce a bashi wannan mai yake da suna wannan minista na defense, a ce to ga ɓangaren da za a kula mana da shi, ana bishi mu duba nan da shekara ɗaya mu ga shi ko wace gudunmawa zai ba Najeriya. Wala Allah ina faɗe ne wanda ba mu ga zahiri ba, amma da za a ba shugabanci sai mu ga irin gudunmuwar da zai bayar. Kuma ni ina kira da gwamnati, magana ta gaskiya, kamar yadda yake cewa da ya so sai bar ƙasar nan. Abin da yake faruwa kenan, mutane da yawa suna da amfani a ƙasar su, amma sai a wofantar da su. To amma shi sha'awar ba ne yace yayi bai daina ba, yayi bai daina ba, an kuma yunkurin haɗa kashi bai daina ba, kuma wallahi tallahi Allah zai ci gaba da kare ka. Ai ba dan wani kake ba, dan Allah kake, kuma Allah da kake domin sa zai kare ka. Wannan kar ta sa zuwar ka ke sanyi. Kuma mu muna nan muna ci gaba da yi maka addu'a, bi iznillah Allah zai kare ka, ka kuma ci gaba da harkar ka. Amma kalubalantar ka da nake, ka zo Kano ka ba mu gudunmawa a matsayin ka na dan jihar Kano Getso. So ya kamata ka zo ka ba mu muhimmiyar gudunmawa a jihar Kano. Ni a kawo shawara kenan.
To muna godiya Malam Usman daga jihar Kano.
A ƙarshen ƙarshe, kullum ni abin da nake sake faɗe, wallahi wallahi ba za mu yi uzuri akan tsaro ba, ba za mu ci masu uzuri ba.
Na'am, tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
To shi kenan ne muku fatan alkhairi, Allah ya sa babban bako ya koma gida lafiya, kuma zan zo Getso samu ƙarin bayani a wajensa.
To muna godiya insha Allah rabbi. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam, Malam Abdul Fattah, Malama Fatima, a babban bako Getso, barkan ku da warhaka. Kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Lagos.
To barka da shigowa SND.
Yawa, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, ko shakka babu a duk wanda ya ji bayani na sharhi da shi babban bako yayi, wannan dama babu wata tantama ne akan harkar tsaro da abin da ya kama da haka. Na zaɓi in yi magana ne akan wannan maganar sakamakon kullum ina faɗa in ya shafi abin tsaro, duk da cewar akwai sarkakiya matuƙa gaya al'amuran da suke da nasaba da tsaro, amma hakan bai hana kuma ƙasar ta yi abin da ya dace, domin dukkan wani tsari da ake cewa security structure wannan ƙasar tana da shi. Kullum ina faɗa, kama daga kan 'yan sanda zuwa NIA zuwa DIA zuwa sojoji zuwa Civil Defense Service Corps zuwa Air Force zuwa Navy da dukkan wani tsari na tsaro, wallahi ana da buƙata. Kuma kamar yadda babban ana da su, kamar yadda babban ya faɗa, ba ka gane haka kuma sai ka gama irin kuɗaɗen da ake zubawa da abin da ya kama da haka. So a baya ƙasar ta ciri tuta matuƙa gaya, musamman babban bako zai daɗa baki zai daɗa bayani a kai. Idan ana magana tsaro, wannan ƙasar tana da record a tsari na samar da tsaro a ƙasashen duniya. Akwai wata muƙaddama da na taɓa karanta wanda wani Mejo Ahmad Musa Sule ya taɓa rubutawa akan irin ayyukan samar da zaman lafiya da jami'an tsaron Najeriya suke ƙarƙashin wato Support Organization Group na United Nations. Wato za ka sha mamaki, kamar daga 'yan sanda zuwa sojoji da sojojin sama, irin gudunmawa da kuma irin jajircewarsu akan irin waɗannan. Ayar tambayar shine, me yasa muka kasa haka a ƙasar mu? Shine Kasa haka, shin me ya kamata ni wanda ba ma yi? Kamar yadda ya faɗa a baya, ai akwai zaman lafiya, ko bako ne ya zo guri, kaga masarautu suna taka rawar gani. Duk da yanzu abubuwa sun lalace, irin su yankin Zamfara, an sami wasu masu riƙe da madafun iko na sarautar gargajiya da suka samu kansu a cikin wannan. To matsalar, wanne irin mataki aka ɗauka na hukunci? Babu tsarin nan na ladabtarwa da yabawa akan tsarin aiki a ma'aikatan Najeriya. Wannan yana tasiri ƙwarai da gaske. A kullum, ko jiya jiya ɗin nan, jami'an 'yan sanda sun sake bidiyo, kullum zaka ji na cewar abin da suke cewa cautionary word da ake wa masu laifi, wanda shugaban ƙasar Najeriya ya faɗa, wanda aka kama da AK-47 a tashe shi a aiki. Gashi nan ga mutumin nan ana tambayar shi, ga manya-manyan bindigogi, ɗan sandan yana gaya wa ma duniya cewar to gashi yanzu mun kama ka da manya-manyan bindigogi irin su AK-47 da wasu manya-manya, me za zan gabatar da kai a gaban to daga wannan cautionary word din ba ka ƙara jin komai. 30, 12 ga watan Maris, ƙasar Saudiya ta ƙaddamar da hukuncin kisa a kan masu laifi guda 81. Dukansu an same su, wasunsu daga cikinsu da laifuka na haɗin baki na ta'addanci, wasunsu an same su da wato samun wato makamai ba bisa ka'ida ba, wasunsu an same su da laifin kisa, wasunsu an same su da haɗin baki da ƙungiyoyin ta'adda, su 81. Babban bako yana ji, gwamnatin Saudiya ranar 12 ga watan Maris na wannan shekara ta kaddamar musu da hukuncin kisa. Ana yi ne domin kada gobe wani mai sanyi ya yi, amma gashi ana kamawa ana cewa cautionary word. Ɗan sanda ne mukami da yake magana da yawun 'yan sanda zai tura a social media, ga ɗan ta'adda ya kama da manyan bindigogi, gashi yana mishi cautionary word, gashi zai kai shi kotu. Ka taɓa jin an ce an harbar da shi, an harbe shi a cikin 'yan garkuwa da mutane, in banda Ivan, ka taɓa jin an ce ga wani an yanke musu hukunci? So saboda haka kuma wannan mutane na Saudiya, kada ka manta ba, sai fa da aka kai su kotu kusan sau uku ana kai su kotu, kuma aka ba su dama ta kare kansu kafin aka kaddamar musu da irin wannan hukunci. Me yasa muna da dokokin, muna da ka'idar shugaban kasa ne zai faɗa, in ka ga mutum da AK-47 ka harbe shi? Me yasa ma kake nuna wa social media cewa gashi da bindigogin, kuma wai gashi kana miji tambaya zaka kai shi kotu? Baka ma yadda AK-47 yake riƙe da ita ba, ba ma za ka iya aiwatar da dokar da shugaban kasan ya ce a yi ba kenan. Allah Ubangiji ya kyautata, Allah Ubangiji ya daidaita al'amuranmu. Amma jami'an tsaron Najeriya suna da gogewa da kwarewa, sai ma ka duba tarihin wato samar da wanzar da zaman lafiya a peace and keeping mission da suke yi. Babban bako, Allah ya saka da alkhairi. SME daga jihar Lagos, na gode.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Muhammad, na kira ne daga Niger.
To barka da An tashi lafiya.
Ina kwanan ku?
Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa na gurguje, magana ne zan yi akan shi yadda babban bako yake ta magana akan harkar tsaro na Najeriya. Ina ga na fahimta ma ya gama magana, saboda babban matsalar mu ai duk wannan zance kawai kowa yake ta yi. Amma babban matsalar shine shugabanci, babban matsalar kenan. Dukan mu mun ga yadda ake ta dala ke ta yawo akan delegate kan zancen zaɓen shugaban kasa, zaɓen fidda gwani. To a yanzu maganan kawai da zan yi shine, idan mu muna tunanin cewa za a gama kashe dalolin nan duka sannan mu zo mu samu shugabanni ingantattu da za su zo su gyara harkar tsaro ne? Ai kawai muna ya zan sa kawai muna nan muna ta surutu ne kawai. Idan har gobe ba mu koma mun duba har siyasa da harkan yadda ake fitar da shugabanni a Najeriya ba, wannan abin zai dinga ci gaba ne kuma zai dinga ƙara ci gaba a cikin Najeriya. Babban maganan shine dole ne mu koma baya, mu koma dukanmu da kowa yana cikin wannan abin, 'yan siyasa, talaka ne, kowaye a cikin ƙasar ne yana cikin wannan abin. Ya kamata mu zo ne mu zauna, sannan mu tabbatar da cewa mun tabbatar da duk wata hanya da za mu zaɓi wani da zai shugabanci, zai zama shugaba a Najeriya, mun tsarkakar da mun tsaftace wannan hanya.
Na'am, to muna
Shine kawai magana. Kuma hakan shine za mu samu harkar tsaro ingantacce, harkar tsaro.
Na'am, to muna To muna godiya.
Wannan shine gudunmawa na.
To a faɗaɗa, barka da shigowa. Wa alaikum salam, a faɗaɗa, barka da shigowa.
Abdul Fatah Hassan, kai da bakan wannan maciyar gurasa da babban bako ko da kanawa ne. Tun daga Getso ga wannan bakanuwan, kaga ai duk bayan mu ne ka zazzagawa ƙwarai kuwa.
Lalle fa.
Yawa, idan aka ce ga bazazzage, ka san ai ba kuma wani sauran bakano ƙwarai kuwa.
Sai a shafa fati a tashi.
Yawa, ai ba zazzage karke ne ƙwarai kuwa, tunda inda aka shafa sai ka ci doya, kaga ai ba garin da ya wuce irin wannan garin.
Gaskiya dai kam.
An yi maka sarkin mori.
To kai tsaye, kamar yadda ka faɗa, suna na Afala Abbas Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Farfesa Jesu, Allah ya maka sakayya da alkhairi. Yanda Allah ya kyautata farkon ka, Allah ya kyautata ƙarshen ka. Kuma Allah ya tabbatar da diga diginka akan faɗin gaskiya duk inda kake, kuma duk inda aka san haka, Allah ya baka ikon ka faɗi duk abin da ba gaskiya ba ne. A haka Allah ya kaddara mana mu mutanen Najeriya mun fada hannun 'yan tsari, sai dai haƙuri. Janar Buhari, ni na ji wani mai shanki ya yi shigi da ya sauka ya ce zai Buhari uzuri da yawa, amma ba zai mai uzuri akan tsaro ba. Ni ba inda zan ba Buhari ba uzuri kawai dan ya gaya mun, dan idan da ba zai iya ba, me yasa ya ce mun zai iya? A barin tattalin arziki ya ce mun zai iya, ya ce mun zai iya kawo mun kayan more rayuwa. Dukkan abubuwan nan ya ce zai tabbatar mun da ilimi mai ingantacciyar tsakani da Allah. Duk abin nan da ka sani wanda dan adam yake nema a rayuwarsa wanda sai da su zai rayu, Buhari ya ce zai kawo min. Saboda ba inda zan mai uzuri, me yasa ya ce zai kawo min? Ya san ba zai iya ba. Duk shugaban kasan da ya zo sai Buhari ya nuna mana cewa wannan shugaban kasan akwai abin da ya daɗin ya kamata mu je wuce haka sun kisi mana, shi ne zai iya mana. Kuma ba sa ba zan mai uzuri ko ɗilli ba. Abin da ya sa nake faɗin haka, siyasa muke yi, za ka zo da tallan haja ne, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Kuma amma daga cikin abubuwan da duk Janar Buhari ya mana alƙawarka, ba abin da aka fi kyautata da tsaro, saboda shi na ya fi shahara akan shi ne ɓarayin tsaro. Wannan gaskiya ne. Kuma Buhari ya zama ya yi rauni, ya gaza, ya zama ba zai iya ba. Kullum ina ƙara faɗi, ko mata ke mulki a Najeriya sai abin da za a je wuce haka a Najeriya. Ko mata da suka fi kowa rauni su da suke mulki, to ba irin ko za su mulki da wasu mulki ne za su iya mulki ma da wuce na Janar Buhari. A Yahuza Getso, abin da nake roƙonka dan girman Allah, kamar yadda wata ba yar kasa da ta ka ci gaba da ba da shawarwari, dan wasu irin shawarwarin ba so suke yi ba, dan ba za su karɓa ba. Irin ku irin kuma jin zafin ku ake yi, kamar kuna wani fallasa gwamnati ne, kuna aibata gwamnati ne, ana ganin kamar kuna adawa ne ma da gwamnatin, tunda ana faɗin gaskiya. To mu abin da muke so, duk a lokacin da ɗan adam ya zama zai faɗi abu dan Allah da gaskiyarsa, to Allah zai baka kariyarsa fiye da duk yadda kake tunani, kuma Allah zai kawo maka ɗauki. Kuma kasan Allah ba zai dinga jarabtar mu da irin haka ba. Allah zai, akwai wanda Allah yake kishin su, akwai wanda Allah yake tausayawa a kasan. Allah zai taimake mu a kasan, zai kawo mana shugabanni waɗanda za su ji tausayin mu, waɗanda za su ji kanmu, waɗanda za su kyautata mana bakin gwargwadon kyautawa. Yanzu ga shi zaɓe ake yi a nan Abuja, yanzu da kuke karanto a sharhin jaridun ku an shigo na gwar an ɗibi mutane. Yanzu ka je ka ga inda ake tsaron, ka je ka inda za su yi zaɓen su, da yake buƙatar kansu ne, mulkin suke so su yi ta yi, ba sa so su bar mulki, shine daɗin rayuwarsu da su da yayansu da matansu da waɗanda suke so. Ka je ga tsaron da aka zuba, tsaron da ke cikin Abuja daga jiya zuwa yau zuwa gobe zuwa tsaron ma daban yake. Ya kamata idan da ƙasa ne wanda take da tsari da ke wa'annan labaran, ya kamata suna dajin yanzu Zamfara ne, ko suna dajin yanzu Maiduguri, ko suna daji na nan gari na Kaduna, tunda ba tsaron ake da shi ba. Amma yanzu suna nan saboda shugabanci suke so, shine yanzu a gaban su, ba ma magana tsaron suke ba, sai abin da ba a rasa ba. Suna ya za a yi su koma mulki ne. Yanzu gari ya waye, muna kallon kowa, zaɓen zai zo, kuma za mu yi zaɓe daidai da irin yadda muke ji. Idan daɗi muke ji za su gani, in ba daɗi ba ne za su gani. Da fatan Allah ya ƙara ɗauka wannan kafa ta ku da kaftan, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a faɗaɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Fatima, saboda lokaci ina ganin za mu ɗauki kiraye-kiraye ba su wuce uku ba, sai kuma shi bakon namu ba shi dama domin faɗaɗa talikin nashi.
Madalla, muna godiya mu Zai ma kai ukun nan kuwa?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah, kai ne kira na kusa da na ƙarshe. Da wa muke tare kuma daga ina?
Haruna Muhammad Bello daga cikin garin Bauchi, Azare.
To barka da shigowa, mene ina gudunmawar ka a cikin shirin? Tare da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
To a taƙaice dai zan iya cewa wannan tsari da kuka zo mana da shi, gaskiya mun yi farin ciki da shi kuma mun ji daɗinsa, kuma kamar kurji ne da yake cikin zuciyar talakawan Najeriya wannan abu. Wanda yanayi da tsarin da ake yi na zaɓe na fidda gwani na jam'iyyu, PDP sun yi nasu kamar yadda aka tsara, haka shi ma ADC yanzu na kan yin nasu. To iya wannan kun ba wa talakawa dama ne su fito su faɗi abin da yake cikin ransu, kuma muna godiya, muna tare da ku da irin wannan aiki da kuke yi, domin idan ba irin haka ba, ba sai da za a yi mutane su faɗi abin da yake ransu har ya shiga kunnen waɗanda ake so ya shiga kunnen su. To saboda haka muna godiya, muna godiya. Kuma layin tsarin zaɓe, muna roƙon Allah da ya tabbatar mana da shugaba wanda zai kula da talakawa kuma ya gane waɗannan matsalolin da muka yi magana a kansu.
Amin, to muna
Duk wata matsala da muke fuskanta a ƙasar mu ta rashin tsaro da rashin abinci da waye, duk Allah ya kawo mana yadda za a yi. Masu ƙananan ƙarfi Allah ya ba su ikon da za su samu su taimaki kansu, su taimaki wasu ma.
To amin, muna godiya daga jihar Bauchi.
Duk 'yan siyasa, duk wanda ya fito muna masa addu'a Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da yake kansa kamar yadda muka gani a baya. Mu yanzu ba mu da wani zaɓi, namu zaɓin Allah muke nema, saboda mun biye zaɓin mu, mun bi san ranmu, mun yi ta maganganu, Allah ya kawo Buhari, Allah ya kawo waye, Allah ya kawo mana sai ya bar mu da shi. Yanzu lokaci ne da jama'ar mu za mu tashi, kowa ya ta addu'a Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, ba wai zaɓin kanmu ba.
To muna godiya, Allah ya To amin, muna godiya.
Saboda mu a matsayin mu na musulmai, duk abin da ka samu kana musulmai, wannan shine zaɓin da Allah ma kuma shine alkhairi a gare ka, saboda muna addu'a kullum, addu'ar mu cewa muke Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To muna
To duk abin da kaga ka samu shine alkhairi a gare ka. A huta lafiya.
Muna godiya.
Haruna Bello daga cikin garin daga jihar Bauchi, cikin garin Azare.
To muna godiya.
Mun gode.
To assalamu alaikum, ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Adamu ne, Adamu Ahmed daga Keffi.
To mutanen Keffi a nan jihar Nasarawa kusa da birnin tarayya Abuja. Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Abin da ke tafiya maganan wannan abin da kuke faɗi gaskiya ne. Babban abin da ya zamanto mana shine mu tsaya da roƙon Allah akan wannan tafiyan zaɓe da za a yi 2023 don cin gaban ƙasa. A malamai da coci-coci a tsaya da roƙon Allah don ci gaban ƙasa. Muna roƙon Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya.
Amin.
Kuma mu gama lafiya.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ranka da dai a gurguje, kana da minti 4 da ya rage maka, menene za ka yi ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye da ka ji suka shigo?
To ina ganin kira babba da zan fi mai da hankali akan shi shine mai kalubalanta ta da kuma tambaya ta.
Daga jihar ka ta Kano.
Daga jihata ta Kano. Kamar yadda ka faɗa, ba mazaunin Getso ba ne ni, mazaunin birnin tarayya Abuja ne ni. Amma ba na yin kwana 12 ban je Getso ba. Don haka in ka tara, watakila wata rana za ka iya karo da ni. Idan ka rubuta sunana tsarin taswira na abin amfani na Google, ka rubuta Yahuza Getso ko ka rubuta Dr. Yahuza Getso, duk bayanai a kaina kana iya samu, har lambar waya, ko da ka buƙata ka zo Getson ka same ni, za ka iya samu na. Idan gwamna Abdullahi Umar Ganduje yana kallo na kuma yana ji, in kuma baya ji, masu ji su jiyan mai da mataimakin shi, wato Honorable Nasiru Gawuna, da kuma da sauran jami'an gwamnatin jihar Kano, da kuma wato dukkanin hukumomin tsaro waɗanda suke jihar Kano, sun san irin gudunmuwar da nake bayarwa babu dare babu rana. Domin ina mai tabbatar maka da cewar saboda sa ido da damuwa da nake da ita a kan abubuwan da ke faruwa a jihar Kano, musamman abin da ya shafi sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ina tsammanin a cikin shekarar nan da muke ciki, wacce yanzu muka shiga wata na 6 na Yuni, ina son in gaya maka cewa na taɓa cikin kwanakin waɗannan na shekarar, na taɓa yin akalla kwanaki 13 a kan abin da ake kira da bola.
Domin da kuma kangwaye. Dalili don shiga cikin masu sha da masu sai da ƙwayoyi domin in ba da gudunmuwa. Kuma ko da wannan lokaci hukumomin tsaro sun sani ina kiransu a koyaushe, saboda a ƙauyuka da dukkanin lunguna da saƙuna babu inda bana samun bayanai. Waɗansu bayanan da yawa da nake samu ni ina daga nan Abuja, amma jami'an hukumomin tsaro suna samu daga gurina. Kuma ita gwamnatin jihar Kano ta san irin gudunmuwar da nake badawa. Kuma dukkanin sarakunan mu na Ƙaraye da shi mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Ƙaraye da mai martaba Sarkin Bichi da wasu daga cikin hakimansu, musamman waɗanda ake da matsaloli na tsaro can da can, suna ina aiki tare da su ba dare ba rana, suna ba ni haɗin kan da ya kamata, ina ba su haɗin kan da ya kamata, muna cuɗani in cuɗe ka. Da kuma dukkanin ofisoshin jami'an tsaro na ƙananan hukumomi 44 da ake da su a jihar Kano, kusan zan iya cewa ko da wannan lokaci in wani abu ya taso, wato muna tuntuɓar juna. Kuma tun daga tsawon lokaci, tun shi marigayi Sarki Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, wanda a wannan rana ta yau yake cika shekara 8 da rasuwa, tun yana raye shi ma a zamanin shi hakimai da sauran manyan 'yan fadar masarautar Kano waɗanda suka yi tarayya a wannan lokacin sun san irin abubuwan da nake yi tsawon rayuwa. Kuma sauran waɗanda suka karfafe ni kamar Hajiya Hawa daga Katsina da mutanen Naija da Azare da Zaria da sauransu, ina mai tabbatar muku da cewar wannan gwagwarmaya da nake yi, da zan daina da tuni na tsorata na daina ta, saboda ina iya lissafa cewar a kimanin kusan shekara 11 an yi yunkurin halaka ni, zan iya cewa ya kai so 72. Kuma duk da haka ban taba razana ba. Kuma ina ƙara jaddadawa cewar wanda Allah ya sa ya san uwarshi ta haife shi mace kuma tana da sauran kwan haihuwa, to ya ci gaba da yin ƙoƙari. Ni dai na san cewar kamar yadda wani Balarabe yake cewa, ta'addadatil asbabu wal mautu wahidun. Su dalilai suna da yawa, amma ita mutuwa dai guda ɗaya ce. Kuma Dr. Yahuza Getso ya yi imani, yadda na rasa babana, na rasa kakana, na rasa ƙannena, na rasa 'yan uwana da abokaina da maƙwabtana, ni ma sai na mutu. To hanyar mutuwar in Allah ya rubuta akan wannan ne, ai ni daɗi zan ji. Ai ba zan so in mutu a cikin ɗakina ba. Wannan ne ma yasa wannan gwagwarmayar ba zan daina ta ba har sai numfashin nawa ya ƙare. Ina kuma ƙara tabbatarwa da masu kallon mu da sauraron mu, wannan abubuwa da nake yi ba na yin su don manufa ta kyamar wata gwamnati ko kyamar wani mutum ko wani abu makamancin haka. A dalilin kafa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, ai hadari na mota takwas na yi bisa dalilin ƙauna da soyayya da ba da gudunmuwa da yi tun daga jam'iyyun ANPP da APP da CPC da wane ne. Saboda haka ba ƙeya ba ce, abinda nake kalla ƙasa ta ce, kamar yadda na faɗa kuma cewar in har wani abu nake buƙata na son zuciya, ƙasashe da dama sun nemi in bar ƙasar, za su bani aikin da Najeriya ba za ta iya biya ba. Amma saboda kishi da ƙaunar ƙasar, ina tabbatarwa da al'umma za mu ci gaba. Allah ya saka da alkhairi, mun gode da shawarwari da addu'o'i da kuka yi. Assalamu alaikum warahmatullahi
ta'ala. Godiya. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku a yau safiyar Litinin, kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja da muka gabatar muku da wannan shirya wannan safiya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 domin jin wani sabon shirin ta kuma tare da bakon namu, wato Dr. Yahuza Getso, wanda yake masani akan harkokin tsaro kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Da haka muke muku fatan ku wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa da.